Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin littafinmu na Furen Juji. A shirin da ya gabata, idan mai sauraro bai manta ba, mun dakata ne a inda Maryam ta ji zafin abin da Jibril ya gaya mata cewa ya ganta saman mashin. Shin daɗi suke ji in ana wannan gudun da su ne? A nan ne muka dakata, yanzu ko za mu ɗora. Bata ji zuwan Joseph da Aslam inda take zaune tana hawaye ba, sai ganin shi ce gabanta. A hankali ya sauka saman gwiwoyinsa ya ce, "Little mommy, ki yi haƙuri, amma gaskiya Jibril ya faɗa miki." Banza ta yi da shi, sai kuma wani wawan harara da ta sakar mai. Har Aslam sai da ya ɗan ji tsoro ya ɗan shige jikin Joseph. A raunane ya ƙara cewa, "Ki yi haƙuri, wannan ba abun ɓata rai ba ne." Ƙala bata ce mai ba, sai miƙewa da ta yi tsam ta nufi ƙofa da sauri. Ido ya bi ta da shi, dan dai shi bai ga abun ɓata rai a ciki ba. Biki sosai aka yi a wannan bikin hawan dabar da aka yi, don matasa masu ji a lokacin sun halarci wannan bikin na ɗaukaka masarautar ƙasar Kwantagora, wanda ke tattare da tsohon tarihi a cikinta kamar sauran manyan masarautar da ke a ƙasashen Hausa. An buga a jaridu da kuma sauran kafafen yaɗa labarai na ƙasa, inda bikin ya samu karɓuwa fiye da zaton mai saurare. Ana gama wannan bikin da kwana 2 Joseph ya bar garin Kwantagora saboda gudun fushin mahaifin shi da ya san cewa yana haƙe da shi. Duk irin abubuwan da ya wakana a gurin, Mr. Emma na da labarin komai, tamkar a gaban shi ake yi duk shagalullukan nan. Don haka Joseph ko ƙasan bai tsaya ba, ƙetarewa ya yi zuwa ƙasashen waje da niyyar ya tafi ya ɗan huta a can. Tun bayan wannan abubuwan, Maryam babu ruwanta da zancen wani wasan da aka yi, wanda ita take gani kamar duk wannan abin bai cikin tsarin rayuwarta. Ita bata ma san cewa masu takura musu a gida ba ba sa garin. Tun bayan bikin da gari ya kamar zai tsage don cunkoson jama'a, don ganin da ta musu tun lokacin da suka ce ta hau mashin na gudu da ita kamar wacce bata san zafin kanta ba, ta ƙaurace musu. Ita ko a nata zaton gani take kamar suna ganin cewa bata san darajar kanta ba ne tunda har take hawa mashin da namiji. Idan har ta tuna da wannan kalaman, sai da ta yi ta ji duk yanayinta ya sauya, saboda ba ƙaramin ci mata fuska take ganin sun yi ba. Takan yi tsaki ta ce, wai gwano baya jin warin jikinsa, su da suke hulɗa da 'yan iskan 'yan mata shine har za su mata ƙazafi akan hawa mashin. Idan bata hau mashin ba, da me za ta yi tafiya to? Wata rana da la'asar, bayan Maryam ta dawo daga wani gida da anti ta aike ta karɓo mata saƙon wasu kaya da aka turo mata daga Kano gurin wata mata. Dan yanzu anti tana ɗan taɓa business irin wanda matan gida ke yi domin kariyar mutuncin su, saboda hana bani bani gurin mai gida. Wani mutum ta gani dattijo zaune a ƙofar gidansu. Tun daga nesa take kallon mutumin a cikin mamaki saboda ganin shi da ta gab da ƙofar gidansu. Saboda a gaskiya bata taɓa sanin shi a cikin masu zuwa gidansu ba, ko da kuwa gurin mijin yarta ne, bai daga cikin masu zuwa gidan sam. Gashi kuma kamanninsa sun nuna cewa kamar yana tare da lalura. Tafiya take a hankali cikin ɗan shakku kamar za a kama ta. Tana ƙarasowa gab inda mutumin ke zaune, sai mutumin ya miƙe tsaye tare da sauri ganin cewa gidan Maryam ta dosa a lokacin. Cikin ɗan tsoro da kuma ladabi Maryam ta ɗan duƙa kaɗan ta ce, "Baba, ina wuni?" Ya ce, "Yauwa ‘yata, lafiya ƙalau. Dan Allah a gidan nan kike ‘yan mata?" Maryam da ke jan baya-baya kaɗan, da kamar ta ce mai a'a, sai ta daure ta ce mai, "Eh, a nan nake." Hausar shi na nuna mata cewa mutumin ba fiyo Hausa ba ne. Ya ce, "Dan Allah ‘yan mata, ina son ki min iso gurin mai gidan nan." Cikin mamaki Maryam ke kallon shi ta ce mai, "Baya gari." Shiru ta ga mutumin yayi cikin damuwa, yana mai ɗan yamutse fuskar shi, sai kuma ta ji duk ya bata tausayi. Ita a zatanta ko ya zo maula ne irin yadda wasu masu karyayyar zuciyar ke yi a wannan zamanin. Mutumin ya katse Maryam da cewa, "Ko zan samu ganin hajiyar gidan? Dan magana ce ta zo da ni mai muhimmanci sosai." Shiru Maryam ta yi, sai dai gaskiya mutumin ya bata tausayi don ganin yanayin shi. Maryam ta sake faɗa cikin ladabi, "Bari in shiga in faɗa mata." Bayan shigarta da kamar 'yan mintuna, sai ga Anti Dije ta leƙo sanye da hijabinta. Daga nesa kaɗan suka ɗan gaisa da mutumin, sai kuma ya shiru ya biyo baya. "Dan Allah Hajiya, ki haƙuri fa, dan na san cewa ba wai kin san ni ba ne. Sunana Abdulsamad, a nan garin nake. Ni ɗan uwan yaron da ke zuwa gidan nan ne, wato Joseph." Daga Anti Dije har Maryam da ke ƙofa tsaye, wacce ta taka wa 'yar uwarta baya don gudun wani abu ya same ta, sai da suka ɗan kaɗu jin mutumin ya ambaci sunan Joseph. Jin haka ya sa anti ta ɗan ƙara gyara tsayuwarta tana mai cewa, "Lafiya dai ko malam?" Dan a zatonsu ya zo musu da wani tashin hankali ne a yadda suka gan shi.
Ya ɗan haɗa hannun shi guri guda ya nuna alamar cewa a'a, babu komai gaskiya, sai alheri. Sai a lokacin Anty Dije ta ɗan rage jin abin da take ji, sai ya ɗan waiga kamar mai son yin wani magana ta sirri ko kuma mai muhimmanci sosai. Hakan ya ba Anty damar gane cewa maganar da yake tafe da ita kamar sirri ce. Don haka ba ɓata lokaci ta dubi inda Maryam take tsaye tun farkon fitowarsu ta ce, "Maryam, buɗe mai ƙofar falo tukun." Bayan an buɗe mai ya ɗan shigo daga ciki ya zauna, Maryam ta kawo mai ruwan sanyi tare da ɗan abin taɓawa. Ya ɗauki ƴar ledar ruwan goje wata da ta ajiye mai a plate ya ɗan tsotsa kaɗan ya ce, "Alhamdulillah, na gode da wannan ruwa da kuka shayar da ni. Allah ya ƙara buɗi da ɗaukaka." Daga Maryam har Anty sun ji daɗi sosai da wannan kalamin nashi. Hakan ya ƙara ba su damar sake jiki da shi, don dama ɗar suke da shi saboda rashin sanin ko da me ya zo. Sai Maryam ta ji kawai mutumin ya kwanta mata a rai saboda kalaman bakin shi na alheri ne, saboda ta lura cewa yana da addini a tare da shi. Tsabar talauci ne kawai ke damun shi ya koma haka. Wani irin mugun tausayin bawan Allah suka ji cikin lokaci ɗaya. Maryam sai tunani take a ranta cewa ashe dama wannan mutumin yana da ƴan uwa musulmai. Maganar baƙon ne ya katse ta da cewa, "Don Allah ku yi haƙuri, na zo muku a bazata ba tare kuma da baƙon al'amari. Dama taimako da kuma shawara ne na kawo muku kan cewa wannan yaron da ke zuwa gida wurin ku Joseph, don Allah tunda har naku ya zo ɗaya da shi, ina son ku ɗan tallafa mai." Nan da nan daga Anty har Maryam suka kalli juna suna mamaki har me za su iya tallafa wa Joseph da shi su. Ai kuma sai mutumin ya shiru alamar maganar da zai furta tana da nauyi. Zuwa wani ɗan lokaci kamar mai tunani can kuma sai ya ce, "Ku yi mai tayin musulunci a hankali please," ya faɗi cikin taushin murya. "Duk da dai na san cewa abu ne mawuyaci, amma na san za ku iya insha Allah." Ya ƙara faɗi a raunane cikin nuna damuwa sosai a fuskar shi. Shiru wurin yayi daga Anty har Maryam da ke tsaye kamar mai gadin ƴar uwarta, sai da Maryam ta yi zaune a gefe hannun kujera da ke kusa da ita. Anty ta ɗan nisa ta ɗaga kai tana kallon Abdulsamad ta ce, "A gaskiya malam ka zo mana da mawuyacin abu. Amma da a ce mai gidana yana gari ne, kaga sai ku yi magana da shi ta yadda za a fahimta." Katse ta yayi da cewa, "Ai ko ku da yake zama da ku a hankali za ku iya ɗan jan ra'ayinsa. Dan dai yana da buƙatar haka ɗin, idan har kun yi la'akari da yadda rayuwar shi take." Ya ƙara zancen shi da cewa, "Ina fata Allah ya ba ku sa'a." Gaba ɗayansu a lokaci guda suka amsa da amin ya Allah. Ba su tashi ba sai da Malam Abdulsamad ya ba su labarin dalilin musuluntar shi da kuma irin ƙalubalen da har gobe yake samu daga mutanen shi na da, wato Kirista. Ya ce musamman mahaifin Joseph da ya fi kowa son ƙuntata mai. Sai da dukkansu suka tausaya ma halin rayuwar da ya shiga, suka yi mai fatan gamawa da duniya lafiya. A nan ya musu sallama akan cewa idan mai gidan ya dawo zai zo su ƙara tattaunawa da shi akan Joseph ɗin insha Allah. Da zai tafi, Anty Dije ta kawo 1000 ta bashi ta ce ya hau mashin zuwa gida. Ya ta sa mata albarka yana ta godiya kamar wanda ta ba wani abu mai yawa. Tun fitar wannan bawan Allah duk sai jikinsu yayi sanyi lokaci guda, tamkar an aiko musu da wani labari mai kashe jiki. Duk suka shiru zuwa wani ɗan lokaci. Kowa da abin da yake saƙawa a zuciyar shi akan zancen. Barci take yi amma sai juyi take kamar wacce aka danne ta daga saman kanta, sai shure-shure take da ƙafarta kamar mai neman ceto. Zumbur ta samu ta miƙe tana mai kurma ihu cikin wani irin ƙara ta ce, "Jesus Christ, Joseph!" Ta faɗi da ƙarfi tana mai dafa ƙirjinta. Guda-guda take mai da numfashinta, sai wani irin zufa da take yi kamar wacce ke cikin oven. Wannan mafarki yana damunta sosai yanzu. Har ta kai yanzu sam bata son ta yi barcin asuba saboda da wuya ta yi barci a wannan lokacin ba ta yi mafarkin nan ba. Still masu farin kayan da take gani suna ƙoƙarin jan Joseph ɗin cikin korayen shukoki koyaushe, yau ma su ɗin ne dai ta gani suna ta ƙoƙarin jan shi. Sai dai ta yau mafarkin nata ya ɗan bambanta da na kullum, dan dai yau ta ga Joseph sosai a cikin mutanen. Tana bin shi ta kamo shi, amma sai ya kubce daga riƙon da ta yi mai. Shine mafarin wannan shure-shuren da take yi a lokacin da take mafarkin. Bible ɗin da ke gefe ta ɗauko ta gyara ɗaurin ɗankwalinta da kyau, nan ta fara jefo addu'o'in da ta saba yi kamar kullum har zuwa wani lokaci. Ko da gari ya waye ranar sai ya kasance Mama Chioma ta kasa sakin jikinta, sam bata walwala yau. Duk abin duniya ya dame ta akan ɗan jikan nata. Tsoro take ji don ta san cewa akwai abin da zai samu Joseph ɗin.
Sai dai ta rasa ko me wannan mafarkin ke nufi haka nan. Ijoma ta lura da cewa yau mama tana cikin wani yanayi, don ko yaron Ijoma da take ƙoƙarin riƙe mata yau sam bata ko kalle shi ba. Inda take zaune tayi tagumi, Ijoma ta zo ta zauna a gefenta. A hankali Ijoma ke kallon mama, sai can ta ce, "Mama, yau me ke damun ki ne wai? Dan na ga baki walwala sam." Kamar kada ta faɗa wa Ijoma wannan maganar, sai dai kuma ta fara ba Ijoma labarin tun fara mafarkin nata akan Joseph ɗin da irin yanayin da take ganin shi a ciki yanzu. Ijoma ta ɗan kwantarwa da mama hankali, ta ɗan dafa kafaɗar mama kaɗan ta ce, "Kin san cewa shi mutum ne mai harka da mutane kala-kala, mama. Don haka dole ya sa ko da yaushe kike ganin shi tare da irin waɗannan mutanen." Har wani lokaci Ijoma da Mama Chioma suna zaune suna zancen duk akan Joseph ɗin. Joseph ɗin ne ya bugo musu waya yana tambayar lafiyar su. A nan mama ta shiga tambayar shi labarin yaya yake can, ya kuma ayyukan shi, inda yake ƙara mata ƙarfin gwiwa da cewa yana tafe kwanan nan. Amma ita sam bata yarda da zancen shi ba, don har yanzu idon tana hasko mata wasu fararen kayan da suke riƙe mai hannu, masu fararen kayan da suke riƙe mai hannu suka wuce da shi, tana ta kurma ihu a daji. A ɓangaren Maryam da Anty Dije kuwa, tun bayan tafiyar wannan tsohon, sai maganar ta zauna ma Maryam a zuciyarta. Tunani take yi ta yadda za ta fara aiwatar da wannan shirin kamar yadda aka ba su shawara su tallafa mai. Don haka ta sa wa zuciyarta cewa za ta ba ta tata gudunmawar, amma ba tare da sanin kowa ba. Don haka shiri na farko da ta fara yi shine sayan sabon SIM card na layin MTN, saɓanin wanda kowa ya santa da shi a da tana amfani da shi. A cikin wayar Anty Dide ta samu lambar wayar shi ta yi saving a SIM ɗinta. A wani dare, bayan ta gama komai tana shirin kwanciya ne, sai zancen Malam Abdulsamad ya faɗo mata a rai. Tashi ta tsam daga inda take kwance ta ɗauko wayar. Ta rasa mai za ta rubuta da farko, sai can wani saƙon farko da ta fara tunowa shine "Come to the light of life, Islam." Joseph da ke zaune yana searching ɗin wasu kaya a cikin laptop ɗin shi, ya ji saƙo ya shigo mai a waya. Kamar ya share kada ya karanta, sai dai ya miƙa hannun shi ya ɗauko wayar a hankali da niyyar ya ɗan duba saƙon ya ci gaba da aikin shi. Sosai ya mamakin ganin wannan saƙon a wayar shi ba tare kuma da sanin me number ba. Nan da nan duk wani abu da ke gaban shi ya dishe mai. Kafin wani lokaci idon shi ya kaɗa yayi jajir kamar ya ci gauta. A hankali ya rintsa idon shi yana sauke numfashi a hankali, ya fidda wani huci ta bakin shi. Tsayin lokaci babu abin da ya iya yi ko tunawa, wayar ya ƙara ɗauka ya duba saƙon dai. A hankali maganar mahaifin shi ya faɗo mai a rai, inda yake yawan ce mai Hausawa ba su da kyau, don wata rana za su iya canza ka, Joseph. Sai kuma inda Mr. Emma ke cewa ka daina yawo da yaran Hausa don ba su da tabbas. Cikin wani irin yanayi ya ajiye wayar kamar mai tsoron wayar nashi a lokacin. Da ƙyar ya iya miƙewa zuwa cikin bedroom ɗin shi, jikin shi duk ba ƙwari. Duk da ya kwanta da ya rintsa idon shi, duk da ya kwanta da ya rintsa idon shi, ba abin da yake gani sai wannan saƙon na wayar shi. "Come to the light of life, Islam." Rintsa idon shi ya ƙara yi kamar wanda bai son tunawa da saƙon. Maryam wacce ke zaune bakin ɗan matsakaicin gadon su ita da Islam, ta kai wani lokaci tana jiran reply ɗin shi, sai dai ta ji shiru, ba wani alamar da wani saƙo yana tafe. Haka ta haƙura ta kwanta tare da tunanin kasadar da ta yi na tura mai wannan irin saƙon, duk da ta san cewa ba wai zai gane cewa ita bace, amma dai ta san cewa kasada ne haka ɗin, don ina ruwanta da addinin shi. Tsaki ta gami da juyawa tana mai ganin laifin kanta da yin katsalandar da shiga harkar da ba nata ba. Sim ɗin ta cire a hankali, ta samu wani guri inda ta san cewa ba mai taɓa ganin shi a gurin ta ɓoye. A hankali ta ja bargonta da ke gefe aje, ta rufe jikinta da shi tana mai lumshe idonta. Sai dai sam barci ya ƙi ɗaukar ta don tana tunani akan saƙon da ta tura. Me ya wai amfanin abokan shi su Jibril da Kebi da ba za su iya faɗakar da shi gaskiya ba? Tsaki ta gami da ƙara juyawa ta wani gefe tana mai cewa ina za su iya faɗa mai gaskiya tunda suna samun kuɗi a gare shi akai-akai? Wai me yasa mutane kuɗi ya rufe musu ido ne haka da yawa? Ƙara jan bargon ta yi cikin takaici ta lulluɓa luf, daga haka barci mai nauyi ya ɗauke ta zuwa wata nahiyar. Masu gane zaune a ofis ɗin shi ya tagumi da hannun shi ɗaya, ba komai yake tunani ba sai wannan yarinyar da ya fara ji a zuciyar shi, wato Maryam, wacce duk wani tsari da kuma diri da yake buƙata ga mace tana da su. Kafin ya kai ƙarshen tunanin shi ji an turo ƙofar ofis ɗin nashi. A hankali ya ɗago kai da idon shi da suka ɗan sauya yanayi yana mai kallon ƙofar. Da sallamar ta ta shigo ofis ɗin cikin shigar atamfa da ɗan hijabinta mai ƙara mata kyau ko da yaushe.
A natse take kamar kullum, yau ma dai kamar ba sabo a tsakaninsu har yanzu. A mutunce ta ɗan durƙusa ta gaishe shi, sannan ta ɗan samu kujera guda ta zauna. Sai a lokacin AA ya ɗago ido ya zuba mata su kamar na 'yan mintuna. A kunyace Maryam ta kau da kanta daga kallon shi, saboda ba za ta iya jure kallon namiji ido da ido ba. Yar murmushi yayi har fararen haƙoran shi suka ɗan bayyana a fili. Magana yake yi mai kama da raɗa. "Maryam, kina ƙoƙarin ki min illa a wani part na jikina." Cikin ɗan razana ta ɗago idonta, a karo na biyu suka ƙara yin arba da juna. AA ya ce, "Yes, ba wai gaskiya ce na faɗa miki, saboda duk second ina ganin ki a zuciyata, Maryam." Cikin mamaki Maryam ta ce mai, "Malam, ni kuma?" Ta faɗi cikin sanyin murya. Kai ya kaɗa a hankali ya ce, "Akwai wata Maryam ne nan tare da ni?" Ido ta ɗan ƙura mai, sai kuma ta yi saurin kawar da kai. A zuciyarta take cewa, "Ban taɓa tsammanin cuta daga gare ka ba, malam." Ansar da ya bata ne yasa ta gane cewa zancen zuciya fito fili, dan ji ta yi ya ce, "Har abin da ya fi haka zaki iya ji daga gare ni ai. Zance na san babu maganar cuta ko yaudara a cikinta." Gaba ɗaya suka ƙura wa juna ido cikin ɗan mintuna. Maryam ce ta yi saurin kawar da nata idon again, saboda in ba dan a zaune take ba da za ta iya faɗuwa saboda kaɗuwa. Sannan a hankali AA Masuga ya ci gaba da kafa gwamnatin shi a zuciyar Maryam. Cikin jin kunya da kuma nauyi Maryam ta yi mai sallama da niyyar wucewa yau ita kaɗai, dan dai wani irin nauyin malam ɗin take ji yau. Tafe suke yana ƙara kafa gwamnatin shi gare ta. Ita ku har yanzu ta kasa gaskata zancen nashi a cikin ranta. Mai sauraro, a nan za mu ɗan dakata mu huta, sai ku tara.